Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu wanda cibiyar Kazimiya Islamic and Traditional Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Insha Allah akwai wani fa'ida da zan bada a wannan bidiyon, wanda fa'idan nan yana da gayar muhimmanci, kuma ya kamata a ce duk wanda yake da dama ya yi amfani da wannan haɗin da zamu faɗa, ko kuma in ce ya haɗa wa kansa wannan haɗin da zamu faɗa, ko kuma in ma bai da damar haɗawa to ya mana magana, idan muna da haɗaɗɗe sai ya karɓa a wajenmu. Wannan haɗi ne wanda za a yi shi wanda yana magance dukkan matsalolin maza. Idan sanyi ne yake fama da kai, kake fama da shi, to za ka iya amfani da wannan haɗin, za ka samu waraka da yarda Allah. Idan basir ne kake fama da shi, to a matsayinka na namiji za ka iya amfani da wannan haɗi kuma za ka samu waraka da yarda Allah. Ko kuma masu matsalan rashin ƙarfi ko kuma matsalan yawan kawowa da wuri, yayin da namiji ya zo zai kwanta da mace minti 1, minti 2, shikenan, daga nan kuma jikin shi ya mutu, ba zai ƙara yin komai ba ma sai wani lokaci. Wani ma zai iya cewa zai iya ɗaukar sati 1 ko sati 2 bai ma ji sha'awar matan shi ba, wani ma har wata guda, wanda kuma akwai haki. To akwai buƙatar mutum ya dinga kula da lafiyan shi lokaci lokaci. Aƙalla ana so aƙalla daga wata guda zuwa kwana 40, wata guda zuwa kwana 40, to mutum ya dinga bibiyar lafiyan shi ta hanyar yin amfani da magungunan da za su wanke masa dattin ciki da magungunan da za su wanke masa dattin mara, wanda akwai su kala daban-daban. To wannan haɗin dai mutum ya daure ya yi amfani da shi, abubuwa ne wanda ba su da wahalan samu, sai dai wani a cikinsu yana da ɗan kuɗi mutum zai ga wannan ɗin, amma dai mutum ya daure ya haɗa wannan haɗin, to insha Allah zai daɗe yana amfani da shi kuma ba zai samu matsala a matsalan ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko rashin sha'awa ko matsalan kawowa da wuri ko kuma matsalan sanyi. Duka wannan mutum zai iya amfani da wannan haɗin da zamu faɗa. Abubuwan da
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan da kuke gani maganin sanyi ne. Eh, maganin sanyi ne wanda yake magance kowanne irin sanyi, kowanne irin sanyi na maza da na mata. Eh, ƙaiƙayin gaba ne, fitar farin ruwa, ciwon mara, zafin fitsari, yawan fitsari, ko kuma idan mutum ya yi fitsari ya tashi wani fitsarin ya biyo baya. Duka wannan maganin yana magance wannan matsala, ko masu fama da matsalar rashin sha'awa ko matsalar rashin kuzari. Duka in dai mutum ya juri shan wannan maganin, to insha Allahu zai samu waraka da yardar Allah. Daga cikin alamun sanyi akwai yawan fitsari, mutum ya dinga yin yawan fitsari. To haka idan ma mutum ya sha maganin sanyi yana iya sa shi wannan yawan fitsarin, saboda lokacin ƙodar shi za ta ci gaba da aiki wajen tsaftace duk wani ruwa a jikin shi, kamar yadda dama aikin ƙoda ne. Kuma insha Allahu duk wanda ya yi amfani da shi zai samu waraka a wannan matsalolin na sanyi da yardar Allah. Ga number mu nan, za ku iya ɗauka ku kira.
Da ake nema in za a haɗa wannan haɗin ba wasu abubuwa ne masu yawa ba. Ana neman citta wadda ake ce mata ginger da Turanci, ana neman yansun wanda ake ce masa anise da Turanci, ana neman habbatis sauda wanda ake ce mata black seed da Turanci, ana neman alkarkadiya wanda ake ce masa zoɓo da Hausa kenan, ana neman za'afaran wanda ake ce masa saffron. To waɗannan abubuwan guda biyar su ne za a nema in za a haɗa wannan haɗi. Citta za a neme ta busasshiya, sai a nemi yansun, shi ma ana nan ana sai da shi ko a Islamic Center ko a wajen masu sai da kayan ƙamshi ko a wajen masu sai da kayan shayi ko a wajen masu sai da irin kayan girki-girki haka. To za a iya neman anise ɗin nan, ko masu sai da kayayyakin yaji haka. Za a iya neman wannan anise ɗin. Habbati sauda ita ma na san sanannen aba ce, ana iya samun ta a wajen masu sai da kayan shayi ko kuma kayan ƙamshi ko kuma Islamic Center. Zoɓo ko kowa ya san inda zai samu zoɓo, wani ma yana da shi a gida, domin zoɓo yana da gayar muhimmanci sosai a jiki. Ana iya amfani da shi wajen magance matsalan hawan jini, wanda jinin shi yana yawan hawa idan yana amfani da zoɓo yana saukar da jini, wanda kuma jinin shi ya ƙasa idan yana amfani da zoɓo yana ɗaga jini ya zamana ya samu daidai. Amma me, akwai hanyoyin da ake amfani da shi. Idan jini ne ya hau ana so a saukar da jini, ana jiƙa zoɓo ne da normal ruwa, ma'ana ruwan sanyi, sai a sha. In aka yi garin shi sai a jiƙa shi da ruwan sanyi ya ɗan yi kamar minti 10 sai a sha. Idan kuma jini ya yi ƙasa ana so a ɗan ƙara ƙarfin shi da ƙarfin gudun shi a jiki, to shine ake sa masa ruwan ɗumi sai a bar shi ya ɗan jiƙu sai a sha. Duk da in yayi sati guda a jiƙe ba a so a yi amfani da zoɓo, ya lalace kenan. To sai zoɓo, sai kuma wannan za'afaran ɗin, shi ma ana nan ana sai da ita a shagunan Islamic Center ko kuma wasu masu sai da kayayyakin ƙamshi ko kayayyakin shayi. Ana amfani da za'afaran a magunguna daban-daban na jiki, domin ganye ne ko kuma in ce ciyawa ce wadda tana da fa'idoji daban-daban, wanda wani in ya santa ya santa a wani matsala ne na daban. To waɗannan abubuwan guda biyar dai kamar yadda na lissafa su ne ake samun su. Idan aka same su za a iya samun su adadin su daidai daidai, ko kuma za a iya samun su citta bata kai adadin su ba. Misali idan ka samu kowanne gwangwani ɗaya, to za ka iya sa citta rabin gwangwani.
To sai ka haɗa su guri guda, sai a daka su su gari. Aka daka su suka yi gari, shine ake shan ƙaramin cokali a ruwan zafi da safe, ƙaramin cokali a ruwan zafi da yamma. Ko da mutum bai sha wannan haɗin sau biyu ba, ko da sau ɗaya mutum yake shan ƙaramin cokali a ruwan zafi kullum yake shan wannan haɗin, to daga lokacin da ya fara shan wannan haɗin ya kai wani mataki yana shan wannan haɗin, zai ga kamar shi an cire ma dukkan matsalolin da ake cewa maza suna fama da su. Ko wani dattin mara ne yawa mutum yawa, ko wani infection ne yawa mutum yawa a maran shi, ko kuma wani dattin ciki ne yawa mutum yawa, ko kuma mutum yana fama da irin matsalan ƙanƙancewar gaba, ko kuma rashin kuzari, ko kuma matsalar rashin saurin kawowa, ko kuma rashin sha'awa, mutum ya daɗe bai ji sha'awar matan shi ba, to zai iya wannan haɗin. Amma ana so mutum ya daure ya sha shi tsawon wata guda. Insha Allah in ya sha wannan haɗin tsawon wata guda, to zai zama na ya warke ne. Ba wai zaka samu sauƙi ba ne, a'a, zaka warke ne gaba ɗaya ma a wannan larura ɗin na matsalan ko rashin biya wa iyali buƙata. Duka mutum zai samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan haɗin yana da gayar muhimmanci, ya kamata a ce idan mutane suna da dama su gwada shi ko kuma su tuntuɓa idan muna da haɗaɗɗu, ko kuma in ce akwai haɗaɗɗe ma da muka tanadar domin mutane su yi amfani da shi kuma su samu waraka da yarda Allah. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙo ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Mun.